Irin waɗannan suna nan da yawa, mai gida. Idan na ce zan bi su, zan yi bidiyoyi da yawa. Ƙashin kan bola, tsumma na kan bola, guntun tukunya irin na laka nan na kan bola. Mai gida, ka haɗa wannan abu guda uku, ka saka bokiti, bokiti mai murfi, ka zuba ruwa lita 5 a ciki, ka rufe. In yayi kwana 7, ka tace ruwan, ka yi wanka ɗaya da shi da daddare, ka kwanta. Za ka ga ikon Allah. Billahi lazi, za ka ga abin da yake shiga, abin da yake fita. Abu kaza ne ya hana ni samun ci gaba, ko kuma dama ɗori ne. In kai ka ɗaure kanka, in kai wanka da wannan za ka warware. Kamar yadda na yi a baya yanzu, in kai kaza yana kaza, in kai kaza yana kaza. In kai wanka da wannan duk zai karye. Sai nan gaba ka yi hattara. Ƙashin kan bola, tsumma ko na mace ko na namiji, tukunya, guntun tukunya, kai ko guntun dutse ne ka samu ko dungur na bola, ya zama dai ƙasa ne ka haɗa. Idan baka samu dungur ba, baka samu guntun tukunya na bola, ka tona kan bolan, za ka samu ƙasa, ka haɗa da ƙashin da tsumman da ka samu. Mai gida, wannan duk aiki ne, kina yi wa mutane, na yi wa kai. Wanka ɗaya za ka da shi, sauran ka je ka zubar. Mai gida, za ka ga iko. Idan ka kashe ke mai wannan tsaka, in ka samu kar da ke ƙasa tsaka, ka kashe tsaka. Ka kashe tsaka yanzu. Mai gida, sirri zan baka, tun da aka haife ka baka taɓa ji. Idan ina magana ina yin habaici, gaskiya ni ma na sani akwai wayanda ina da su nake, sun san kansu. Me yasa nake yin habaici? Kana ɗaukan sirrika na kana yin posting. Ka samu farin jini, ka samu kuɗi. Kar ka yi min ƙazafi ko kuma kar ka zo ka ce min za ka ɗauki ƙirjinka da ƙirjina ka daidaita mu, ni da kai duka ɗaya ne, na fi ka. Saboda da abubuwan da nake bayarwa kake amfani. Ya kamata ko ba za ka girmama ni ba, ka fita a hanya. Sai sa sirrin nan na ce zan gaya yanzu. Shi mai ɗaukan abubuwan yana ɗaura bai taɓa ji ba, bai taɓa karanta ba, bai da malamin da ya san wannan. Amma yana da malamin da zai gaya wa shi mai magana. Saboda na karanta. Wannan wanda ya karantar mu yare ɗaya ma ba ma ji. Balarabe ne. Balarabe ne wanda ya karantar da ni wannan, kuma yana kan Sahara. Shi baya cin kifin ruwa. Kai ko ruwan kogi bai amfani da shi, ruwan rijiya. Mai gida, akwai maza. In ka kashe tsaka, jelanka bai yanke, in jelanta ya yanke ba zai taɓa yiwa ba, amma in jelan bai yanke ba. Shekaran jiya na yi magana zan baka abin da za ka samu kuɗi har kowa sai sun ma sharri ba. Na yi wa kaina, kai ma ka yi wa kanka. In ka kashe tsakan ya mutu, jelanta bai yanke ba, jelan yana motsi. In ka kashe tsaka yanzu, jelan zai iya yin awa 1 yana motsi motsi. Kayan ɗin da jelan bai mutu ba, jelan yana motsi motsi. Kuɗin da ake cin a ƙasa, kamar naira yanzu ake ci a Najeriya, za ka ɗauki gudan 1000, sai ka sa hannunka leda, ka ɗauki tsakan ka ajiye shi a tsakiyar naira 1000. Ka nema zare ka ɗaure tsakan da naira 1000, ka ɗaure su gam. Ba ka ɗaure su gam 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 ba, ka nemi wuri guda 30, ka sa shi a tsumma, ka ɗauki gudan 1000 da tsakan da ka ɗaure, ka ajiye su a saman wuri. Ka ɗaure wannan tsumman ma da wurin da gudan 1000 da tsakan yake ciki, ka ɗaure su gam. Ba ka ɗaure ba, za ka fita garin da kake, za ka fita cikin gari. Ko ka wuce Welcome to ya yi daidai. Bayan Welcome to, ka fita cikin gari, ka tona rami, ka tashi ka tsaya, ka kira sunanka, abin da kake so Allah ya baka, ka faɗa. Ni kuɗi, duk lokacin da na yi kuɗi, kuma ni nawa inda nake yi, bishiyan aduwa ne, ƙarƙashin bishiyan aduwa nake tona. Zurfin zai kai har nan. Zurfin na sa hannuna, hannuna duka zai shiga ciki. Ƙarƙashin bishiyan nake saka nawa. In ka tona, kai ma ka san bishiyan aduwa, ka tona. Ka roki Allah, Allah ya baka kuɗi. Ka roki Allah abin da kake buƙata, Allah ya baka, ka faɗa, ka tofa, sai ka binne. Ka tashi. Mai gida, tsakan da ka saka gudan 1000 bare taɓa rubewa ba, Allah zai baka. In ya fara rubewa, za ka ga kuɗi. Kai da kanka za ka yi mamaki. Wayansu yanzu suna cewa yana da aljan da yake kawo kuɗi. Wayansu sun cewa yana da mesa yana amar da kuɗi. Tabbas mesa yana amar da kuɗi. Amma hanyar batuta ne, ni ba na amfani da batuta. Hanyar Samiri ne, ni ba na amfani da tsafi. Ina da sirrin Samiri, zan iya kiran shi ya yi ma kuwa shekara 6 za ku rijejeniya da shi. Sunanka zai baza duk duniya, amma iya shekara 6 zai kwanta. Ina da shi, ba na buƙata. Allah ya ce, Annabi ya ce, na ce zan yi don Allah, me zan yi da Samiri? Ya Allah ya fi Samiri, Allah ya fi tsafi. Na ce Allah ne, don Allah nake. Wayancan idan na ga dama zan maka aiki da su, in ban ga dama ba zan yi ba.
Maka magana akan tsaka ba yanzu. In ka binne wannan tsakan ka dawo gida, mai gida, kafin tsakan ya fara rubewa a cikin ƙasa ma za ka ga ikon Allah. In ya rube, ya fi hakan ma muni. Kuɗi ne zai zo ma, ko ka shirya ko baka shirya ba, Allah ne zai aiko ma da mutane kawai. Kwantaro ba ƙarami ba, aiki ba ƙarami ba, kuɗi za su iya baka kyauta. Wani zai iya baka zakka, wani kawai Allah zai sa kai zaka burge shi ne kawai zai ringa ma kyauta, shi ma bai san me kai mishi. Akwai sirri na gaske. Mai gida, idan kana so ka ga siddabaru, ka nema kifi mai shoki. Mutane sun dame ni akan wannan magana, kuma na ce ba zan bayar ba saboda caca ne, amma sun dame ni. Ko da yake barin bari kawai, barin ba ku da wani hanya daban. Kifi mai shokin, za ka nema fatan shi. A gari ana yanka kare, akwai masu cin naman kare, su a wurin su ba haram ba ne. To ni ban ce ka ci ba. Abin da na ce ma, idan ko ka biya su kuɗin, don kaga jinin kare da jinin ɗan adam duk kaɗan ne bambanci. Ka tambayi likitoci, in ba ka yi karatu ba ka tambayi likitoci. Duk abin da jinin ɗan adam zai iya yi, jinin kare ma in ka zuba a aiki zai iya yi. A ɓangaren aiki na ce ma. Ni ba na amfani da jinin mutum ko jinin kare ko jinin dabba. Rago ma ko shanun kaga ko raƙumin kaga na yanka, na yanka ne fi sabilillahi sadaka, ba na amfani da jini. In ba ka ba, jinin kwata, mai gida, in har ka san sirrin jinin kwata, mai gida, ba za ka gaji a duniya ba. Duk abin da hankalinka ya kama, in ka yi amfani da shi zai yi. Jinin kwata. Ba ana yanka rago, a zo a yanka akuya, a zo a yanka shanu, ana kwaɓa jinin su ai jinin kwata. Mai gida, jinin kwata yana aiki da yawa. Ba za ka iya ganewa sai ka kwaɓa jinin kwata da hatsi, ka zuba tururuwa, ka ga ikon Allah. Kafin ka zo gida ma za ka ga ikon Allah. Wayannan ba na ba da su saboda amfani da jini ba zan iya cewa mutum gashi gashi. Idan ka samu fatan kifi mai shoki, in za ka yanka kare, za ka ce su yanka hantan kare yanka biyu. In ya wuce yanka biyu, ba za ka samu maɗacin. Yana da ƙaramin kai, ta gefen ƙaramin kan za a yanka ƙarami da reza. Gefen babban shi ma za a yanka ɗan kaɗan, ka bari minti 5 za ka ga ya bullukuto maɗacin. Ni da sirinji nake a lokacin da nake, yanzu ba na yi. Sai ka nemi sirinji, ka jawo, ka zuƙa wannan jinin maɗaci, dan kana taɓa zai fashe. Wani ma ya taɓa zai fashe. Sirinji za ka caka mai, sai ka zuƙa wannan ruwa. Ba ka zuƙa ba. Kifi mai shokin, fatan shi za ka ƙona shi. Garin kifi mai shoki, garin fatan kifi mai shoki da ruwan maɗacin karen ne za ka haɗa a hatsi, ka kwaɓa sosai. In ka kwaɓa, sai ka nemi ko irin wannan, ka wanke, kowa ya gani, ka cika shi da yashi, amma yashin ya kasance ɗanye ɗanye. Tsakiyan yashin ne za ka juya hatsin da haɗin da na gaya ma yanzu, ka rufe ka bari minti 30. In ka buɗe, za ka ga hatsin ya fito da kanshi, zai zama ɗanye ɗanye ma kamar an daɗe an shuka. Amma kana taɓawa da hannu zai ɓaci. Me za ka zuba mai wanda ba zai ɓaci ba? Ba zan gaya. Don wayansu yanzu za su ɗauki wannan kasuwanci su yi cutar mutane. Wani ne yake mun magana jiya da dare, ce yayi malamai ba sa ba da gar da gar. Yanzu kawai suna magana ne, Allah zai yi, Allah zai yi. To manyan da kuma suna amfani da gar da gar, Allah ne yake yin nasu ma, amma suna yin amfani gar da gar, za ka gani da ido. Shi yake so ya taɓo ni, ni kuma ba na so. Amma sai sa na baka wannan, mai gida, ka ɗauka kai. A ƙasan da kake yin kai za ka gaskiya. Maɗacin kare in ka haɗa da kuɗi naira, ka san me yake yi? Ko kuma mutum ya cuce ka da kuɗi ya gudu, ka nemi wannan kawai, wannan kawai ya ishe shi. Wallahi sai ya zama da kuɗin ko mutuwa zai je ka, saboda ba shi ba samu har abada. Hulan mutum ka haɗa da maɗacin kare, ka san me zai? Shi ne ke haukatar da mutum wanda haukan baya warke. Sai sa na ce idan za ka yi faɗa da mutum, ka yi faɗa da mutum. In ka ce za ka yi faɗa da malami, to malami ya riga ya karatu, ya san hanyar jahilci, ya riga ka, ya san hanya mai kyau. Kai sha-sha-sha, kai baka san komai ba, kai ne mai zuciya, kana ta shaye-shayenka, ka zo ka ce za ka taɓa malami. Wani malami ba zai barka ba, kuma abu kaɗan zai aikata ma.